بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a wannan shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu yi darasi na 80 daidai in Allah ya yarda. Kuma kamar yadda muke, masu bibiyanmu sun san muna magana ne akan ahkamul mudud, ai hukunce-hukuncen maddoji, kuma har mun iso almaddul ja'izil munfasil. A mun yi maganan almaddul ja'izil munfasil madarasinmu da ya gabata, mun yi magana akan aqsam na almaddul wajibil almaddul ja'izil munfasil. Sannan mun ɗauki na farko, mun yi magana akan almaddul ja'izil munfasil alhaqiqi. Yau za mu yi magana akan maddul ja'izil munfasil alhukumi. Kamar yadda muka faɗa, ita ma mun yi ta'arifinta, mun ce almaddul ja'izil munfasil alhukumi huwa an yakuna harful maddi fi kalimatin, ko kuma huwa an yakuna harful maddi mahzufan fi rasmi thabitan fi lafzi. Huwa an yakuna harful maddi mahzufan fi rasmi thabitan fi lafzi. Wannan shine ta'arifi na almad aljaizi almunfasil alhukmi. Ita almaddul jaiz almunfasil alhukmi, watan wannan almaddul jaiz almunfasil alhukmi, ta yadda ake gane ta shine ita almaddul jaiz almunfasil alhaqiqi, watan yana iya yiwa ka tsaya akan harful maddi. Idza waqafta ala harfil maddi ya koma maddu tabi'i. Amma almaddul jaiz almunfasil alhukmi la yajuzu laka an taqifa ala harfil maddi. Misali, mu ce wanadainahu, wanadainahu, wanadainahu an ya هذه هي المد. وناديناه أن يا إبراهيم. إذن وناديناه أن يا لا يجوز لنا أن نقف على حرف المد هنا، ولا نقول وناديناه أن يا ثم نقول إبراهيم، لا. إذن anan muna fahimta kenan wannan almaddul ja'izil munfasil almadha alhukmi. Hakan nan kuma yake mu ɗauka ha antum ha'ula'i, ha antum ha'ula'i, mu ɗauka ha antum ha'ula'i tud'aun, ha antum ha'ula'i, ha'ula'i. Wannan ha almaddul jaiz almunfasil, antum ha'ula'i, ha antum ha'ula'i, هؤلاء المد الجائز المنفصل. إذا لا يجوز لك الوقف على كلمة على حرف الهاء. To wannan su ne ake cewa almaddul ja'izil munfasil alhukmi. Tayyib. To yanzu bari mu ɗauki wata gajeriyar sura mu fitar da hukunce-hukunce na abin da ya shafi almaddul ja'izil munfasil. Mu ɗauka A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuha, ya ayyuha, qul ya ayyuha. Al-maddul jaiz al-munfasil. Dama abinda ake cewa maddul jaiz al-munfasil a gamemmen ta'arifi an yakuna harful maddi fi kalimatin wal hamzatu ba'dahu fi kalimatin ukhra. Amma in an zo ta'arifin bambancewa ne baina al-maddul jaiz al-munfasil al-haqiqi wa baina al-hukmi, kowa yana ɗaukan nashi khassa. To mun samu hakan nan la a'budu ma ta'budun. Idan la a'budu, idan yajuzu laka an taqula qul ya ayyuhal kafirun, al-qasr. Idan jaza laka an taqula qul ya ayyuhal kafirun, wa hakaza la a'budu ma ta'budun. Ya halatta kai kasru kace la a'budu ma ta'budun. Wannan ita ma almaddul jaizil munfasil. Hakan nan wala antum abiduna ma a'bud. Wala antum, almaddul jaiz munfasil, ma a'bud, almaddul jaiz munfasil aidan. Hakaza wala ana abidun ma abadtum. Wala ana, idan wala ana, idan almaddu aljaizi almunfasil. To wannan almaddu aljaiz almunfasil idan mun lura da ita kenan tana da abubuwa guda uku. Na farko tana da ta'arifi am, na biyu tana da ta'arifi khas, na uku kuma shine bayan ta'arifin ta khas to tana da kuma kowanne ma khassa bihi ko kuma ma kussa bihi, ko ne da abun da aka keɓance shi da shi. Kenan dole idan mutum yana so ya gane yaya maddul ja'izul munfasil take, sai ya fara fahimtar ta'arifin ta'ammi. Ta'arifin ta'ammi din kashi uku ne, ma duk wanda kai yayi ma'anan dai yana ɗauka guda da in ka ɗauki kawai wa an yakuna harful maddi fi kalimatin wal hamzatu ba'dahu fi kalimatin ukhra, wannan ma yayi. Akwai sauran ta'arifai din guda biyu duk suna kama da wannan. Amma kuma sai ka zo in ka gane wannan to sai ka dawo al maddul jaiz al munfasil al haqiqi. Idan ka gane al haqiqi, kaifa taqifu ala harfil maddi wa kaifa tasil baina al maddi wal harfi alladhi ba'dahu, ka gane wannan sai ka dawo kuma al maddul jaiz al munfasil al hukmi, ka gane shi ma ya ta'arifin sai yake, sannan kuma ka gane shi la yajuzu laka an taqifa ala harfil maddi fi madha fi al madd al jaiz al munfasil al hukmi. Lokacin mu yayi, naktafi bi hadha al qadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.